Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Wanda marubuciya Shatu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Gabaki ɗaya wani irin yanayi na dinga ji a jikina bayan Faruk ya gama faɗa min about him. Tausayin shi na dinga ji, gashi bai taɓa ganin iyayen shi ba. Gashi bai taɓa ganin iyayen shi ba, an orphan kenan. A hankali kamar ina raɗa na ce, "Allah ya ji ƙansu." Sai da ya kalle ni kafin ya ce, "Amin amin, so na ji kin yi shiru. Don't worry yourself thinking about yadda na yi rayuwa yanzu. Ina son ki buɗe baki mu yi hira, idan kuma kuka za a yi min to." Hararar shi ne tare da turo baki, shi ma hararar tawa ya ce, "Hmm." Ya ce, "Ai ba ƙarya ne ba, idan kina yin kuka kamar ba za ki taɓa murmushi ba. Ga shi yanzu komai ya wuce ko?" Kaina na gyaɗa haka muka isa Kano. Dama tun dare na san Anty Safiya za ta je gidan Ummi. Hakan ya sa na ce mu je gidan Baba mai sunan marigayi. Daɗi ɗaya da na ji yadda Faruk bai ce yana son jin ni wace ce ba, haka muka iso gidan. Na yi tunanin zai juya ne daga gate, amma sai gani na ya yi horn. Baba Tsoho ya leƙo, gani na zaune gaban mota ya sa ya buɗe gate ɗin, har compound ɗin ya yi parking. Na dubi compound ɗin. Akwai motar Umma, Budi, Abba Shatima da Yaya Hanif. Kawai na ce, "Hmm," kawai na ce kafin na dubi Faruk na ce, "Doctor, na gode. Allah ya saka da alkhairi ya kiyaye hanya." Baki ya turo cike da shagwaɓa ya ce, "Yanzu shi kenan haka za ki dinga kirana da wani doctor sai ka ce award? Ni gaskiya a'a." Allah dariya ya bani, hakan ya sa na saki dariya wanda ya bayyana da kyawawan fararen haƙorana tare da golden tooth ɗin da ya ƙara ƙawata bakin nawa. Yadda ya shagala yana kallo na sa dole na haɗiye dariya tare da sunkuyar da kaina saboda yadda nake ganin tarin ƙaunata da kuma begena a cikin idanunsa. Ajiyar zuciya na ji ya sauke ya ce, "I have never seen mutumin da yake dariya yake mishi kyau kamar ki." Buɗe ƙofar nan ina mamakin yadda bakina yake nauyi, baki ɗaya Faruk ya kashe su. Wani irin nishaɗi nake ji da zan iya rantsuwa ban taɓa jin makamancin shi ba. Ina fitowa ya fito ya ce, "Mu je na gaida mutanen gidan ko?" Jim na yi kafin na ga meye ne, to dama an ishe ni da surutun na ƙi aure. Hakan ya sa na ce babu damuwa. Kafaɗa da kafaɗa muka shiga, hankalin shi a kwance. Abin da na fahimta a tare da shi, baya da damuwa, bai da ɗorawa kanshi ciwon kai. Da salama muka shiga falon. Baba, Ummi, Umma, Abba Shatima, Budi, Anty Safiya da Yaya Hanif baki ɗaya suna zaune, sai Yaya Marzuk da ke zaune ya yi kicin-kicin da rai. Ganin Umma ya sa na manta Allah ya halicci wani Faruk, na sheƙa a guje na faɗa kanta. Ina wata irin dariya da duk duniya ganinta ne kawai ke sa ni wannan dariyar. Ita ma rungume ni ta yi tana shafa bayana ta ce, "Nanaye, sannu da hanya." Idanuna duka sun ciko da ƙwalla, na ce, "Umma, Umma, yaushe kika dawo baki faɗa min ba?" Illar auta kenan. Shi yasa Anty Kubra na ce ki haihu kika ƙi. Nanaye almost 26 years tana ɗane ki. Abba Shatima ne ya faɗa hakan, ɗagowa na idanuna sun kasa mai da ƙwallon sai da ta zuba. Gashi ina murmushi mai kyau. Budi ne ya ce, "Dalla daga kin zo. Ta dalla dakata, kin zo da baƙo kin bar shi a tsaye." Baki ɗaya muka kai dubanmu ƙofar falon, yana jin haka sai ya ƙaraso yana mai ƙara sallama. Baki ɗaya suka amsa, sannan Budi ya mishi jagora gefen shi. Haka ya tankwashe ƙafafun shi yana gaida su Baba, baki ɗaya cike da fara'a suka amsa. Ya miƙa wa Yaya Marzuk hannu suka yi musabaha sannan Budi. Amma Yaya Hanif sai da Ummi ta ce, "Hanif, me haka?" Kafin ya dawo daga kallon ƙuridar da yake wa Faruk. Abba Shatima ne ya ce, "Hassana, waye wannan?" Baki ɗaya na ce saboda ban san yadda zan musu bayani ba. Ni sai lokacin na ga wautata da na yarda ya shigo gaida su. Ganin na ɓoye fuskata bayan Umma ya sa Abba ya ce, "Young man, me sunanka?" "Abba, sunana Umar Faruk." Kan shi ya gyaɗa ya fara mishi tambayoyi, abin da ya ɗauki hankalina jin ya ce Alhaji Tahir ne uncle ɗin shi wanda ya roƙe shi, at least dai shi ne dai second father. Baki ɗaya muka ɗago ido muna duban shi. Meye ne ke faruwa? Tahir kuma? Ta nan Allah zai saka min kenan? Na shiga uku. Ina ganin abubuwa ni Hassana. Abba, kun san shi ne? Baba mai sunan marigayi ne ya ce, "A'a, shi ne wanda Hassana ta aura.
After a week ya sake ta. Kanshi ya dafe yana furta wasu abubuwa under his breath yadda tsoro ya bayyana idanun shi. Gabaki ɗaya wannan confidence ɗin ya ɓace. Ni ma ji ne kamar an doke min ƙafafuna, oh ni Hassana. Wace ƙaddarar ce ta kunno kai kuma? Ina tunani ashe har Baba ya sallami Faruk akan zai neme shi. Sai gani ne Budi ya tafi ya tafi. Ni ma miƙewa ne don tafiya ɗaki amma Abba Shatima ya dakatar da ni. Ya ce, "Zo Hassana." Dawowa ne na zauna gefen Ummi ina kallon yadda Yaya Hanif ya tsare ni da ido. Tamkar yana son gano wani abu a tattare da ni. Ɗauke kaina ne na maida dukkan hankalina kan Baba mai sunan marigayi. Hassana, wannan taron naki ne ke da Marzuk. Babanki na Zamfara ya ba da umarnin haɗa ki da Marzuk aure tunda baki kawo miji ba. Sai ga shi kun zo da Faruk amma ban san yadda za a yi ba dangane da alaƙar shi da Alhaji Tahir ba. Za mu zauna kafin a yanke hukunci. Shiru duka muka yi, gabana sai faɗuwa yake, ni ban ma damu da haɗa ni da aka ce za a yi da Yaya Marzuk ba. Baki ɗaya hankalina ya raja a kan Faruk. Ban taɓa jin ina tsoron rasa wani abu ba kamar yadda nake tsoron rasa shi. Ina ga zuciyata bugawa za ta yi. Ga shi dai we met just for a day amma ina jin na shaƙu da shi sosai, duk jikina jin tafiyar shi nake. Ina nan zaune na kasa motsawa kuma kowa bai ce komai ba. Sai wani silent da ya zo. Hakan ya sa Abba Shatima cewa na tashi na mishi rakiya. Tashi ne na bi bayan shi muka fice, jikina gabaki ɗaya ya yi sanyi. Ni kam wace irin ƙaddara ce rubuce a rayuwata? Sai yaushe ne zan yi dariya kamar yadda kowa ke yi? Idanuna na rintse su na ji hawaye zai sauko, hakan ya sa na yi sauri na mayar. Muna tafe muka je wata unguwa a Mariri, ita ba ghetto ba ce amma ba irin top unguwannin nan ba ce. Budi ne tsaye shi da Abba, hakan ya sa na yi saurin kallon Abba Shatima. Sai ya min murmushi tare da bani wani kallo mai cike da motivation a ciki. Fita muka yi muka isa inda suke kaina a ƙasa, haka kuma ina zuwa na tsuguna na ce, "Abba, ina yini?" Sai ji na ya ce, "Lafiya." Daga haka bai ƙara magana ba muka shiga gidan. Haka simple duplex ne mai parking space na mota ɗaya. Na mota ɗaya, three bedrooms, one kitchen, sai falon babba guda ɗaya. Duniya kenan. Throughout rayuwarmu mun yi ta ne mun rayu ne a cikin mansion amma yau Abba zai dawo gidan nan. Sai da muka fito dama Abba Shatima ya bani takardun gidan. Na ɗauka bakina na rawa na ce, "Abba, gashi, Allah ya sa gidan ya yi maka." Karɓa ya yi fuska nan cike da mamaki da kuma tambayoyi amma babu mai ba shi dama. Ba mu ba shi dama ba muka fito a cikin motar, ina ta so ya yi min maganar Faruk amma shiru. Haka nan ya kai ni Jan Bulo gidan su Umma. Tana can kuwa, tare muka ci abinci, tana ta jana da hira amma na kasa sakin jikina. Saboda yadda abin ke nukurkusa ta haka har bayan isha'i. Za mu kwanta sai ta ga ina ta kallon wayata saboda I was expecting even a message from Faruk. Amma tun da ya tafi babu ko call zuwa sana. Na ji muryar Umma ta katse min tunanina. Tashi ne na isa inda take, riƙo ta ce, "Me yake damunki? Faruk ne?" Kawai sai na fara kuka, ina jin na manta rabon da abu ya saka ni kuka. Na jima ina yi sai ji ne ta ce, "Kina son shi ne?" Ni ma ban san amsar tambayar ba amma ƙarya nake na ce ban son shi. Kafin na ba ta amsa wayata da ke gefenta ta fara ringing. Sai ga sunan doctor ya bayyana, sai na ga ta yi murmushi tare da miƙo min ta fice. "Kuka kike, Hassana?" Abin da ya fara ce min kenan maimakon amsa sallamar da na yi masa. Hakan ya ƙara tunzura na saki kuka tun ƙarfina. Alamar ne shiru kawai yake faɗa har na gama ya ce, "I'm sorry, I'm sorry da na yi sanadin saka wannan fararen idanun naki suka yi ja. Amma abu ɗaya zan gaya miki, whatever it is. Ki sa a ranki. Faruk shi ne mijinki."
Direct airport Faruk ya wuce, hankalin shi ya mummunan tashi. Yaya abin da yake ganin shi a doorstep ɗin shi sannan ya zama wai yana gurin za a ce wani za a aura mata. Babu wani ɓata lokaci ya sayi tiket sannan ya kira wani mechanic ɗin shi don ya tafi da motar. Akwai amana sosai tsakaninsu, sai dai mutumin ya zo kafin hango pack bag ɗinta a bayan seat wadda ta kusan sati kenan a ciki tun ranar da ya mayar da ita Kano. Kawai hannunsa ya stretching ya ɗauko ya saɓa a bayan shi ba tare da sanin abin da yake yi ba. Yana ba shi key yayin da ya masa sallama ya nufi departure hall.
Nan aka yi checking sannan ya tafi cikin plane ya zauna gefen window, take memories ɗin haɗuwar shi da Hassana ya dawo. Sai yake jin tamkar sniffing ake a gefen shi. Kalla ya yi sai murmushi ya ƙwace mishi don ya san haɗuwarsu ta farko ba zai ce wai son ta yake ba, a'a, tausayinta kawai ne ya kama shi. Don ya san tabbas akwai abin da ke damunta kuma ba kaɗan ba. Saboda flight of about 45 minutes amma ko for a second hawayenta bai ɗauke ba sai bayan sun rabu. Sannan ya san tabbas ya tafka wauta da ya bar ta ta tafi. Ba tare da ya san komai a kanta ba, wannan kuskure ne. Daidai da rana ɗaya tunanin Hassana bai taɓa barin zuciyar shi ba, gani yake shi kaɗai yarinyar take jira. Gani yake ita kaɗai za ta zo ta tausaya wa marainiyar rayuwar shi. Ko zuwa Ringim an fi shekara suna roƙar shi ya zo ya visiting consultant, amma ya ƙi, sai kawai ranar ya amince. And that very day ya haɗu da abin da zuciya ta daɗe tana nema, sai ga shi yana murna, ga shi tana neman kuɓuce masa. Yana isa Abuja ya samu mai taxi don kai shi Maitama, bakinsa ɗauke da addu'ar samun uncle a gida. Amma keken gate ɗin gidan ya tsaya tare da takawa a tsanake har gaban silver gate ɗin, sannan ya sa hannun shi ya yi knocking. Softly jikin ƙofar. Sliding ƙofar aka yi kaɗan amma ganin shi da ya sa da sauri security ɗin gidan ya buɗe tare da sara mishi. Don ya san Faruk yana yawan cewa shi ba a force yake ba, don me yasa za a na sara mishi? Sai dai su yi dariya. Handshake suka yi sannan ya nufi ƙaton window da zai kai ka main falon gidan. Kafin ya shiga sai da suka gaisa, yawanci da mutanen gurin. Yawanci masu musu hidima da kuma guard ɗin uncle ne. Da sallama a bakin shi ya tura ƙofar a hankali tare da zura ƙafafun shi ciki. Falon ya haɗu ƙarshe, babu ƙarya ya sha kaya na idon duniya. Sai dai babu kowa a falon sai TV da ke ta fama ita ɗaya. Ƙarasawa ciki ya yi ya ƙara doka wata sallama sannan ne iya Zulai wadda ke kula da dukkan ma'aikatan gidan ta fito. Matar ta tsufa don har ta ɗan rankwaɓa haka, idan zai iya tunawa shi ma haka ya tashi a gidan ya ganta. Tana musu hidima har uncle ya taka matsayin da yake ciki a yanzu. Wa nake gani kamar Umaru? Barka da zuwa likita bokan Turai. Ko da yaushe matar kirari ma take masa, matar tana da kirki sosai, tana iya bakin ƙoƙari wajen ganin ta daidaita anty a kan hanya ta gari. Amma abin ya faskara saboda yadda anty ke da ƙawaye kamar cinnaku. Barka dai tsohuwa mai ran ƙarfe, ya na ji gidan ya yi shiru, ko duka ba sa nan ne? Murmushi dai ta ce a'a, suna nan, suna ɓangaren Alhaji gabaki ɗayansu. Kanshi ya shafa ya ce lafiya ko? Wani murmushin kawai ta saki, just go kawai. Hakan ya sa ya kama rails ɗin staircase ya nufi falo. Fuskar uncle ɗin shi ya fara hangowa da ke kujerar da ke zama facing ƙofar take. Da sallama a bakin shi ya shiga, nan take kowa ya zuba mishi ido, shi ma cikin minute ya yi assessing gurin. Anty na zaune cikin kayanta na kullum, gown ta wani lace orange, fuskar nan an bata light touch, sai eye glasses da ke idonta wanda ba wai medical ba ne, kawai normal na kwalliya ne. Amma glass ɗin bai ɓoye damuwar da take ciki ba. Yadda take kallon shi za ka hango tsagwaron tsana cikin ƙwayar idonta. Ita kam tana nadamar riƙe Faruk don tana ganin he is behind gararin da yarinyar take yi. Anty irin matan nan ne masu jiki da kuma tsayi. Idan ta zauna kujera sai ta cika ta, sai dai tsayin yana taimakawa wajen rage ƙibar tata. Minal wadda tun da Faruk ya shigo ta ɗago idonta ta zube a kan fuskar shi. Fuskar nan ta yi ja alamun kuka da ta sha, sai gefe ɗaya. Sai gefe daga gurin uncle wani gentle guy ne zaune yana tunanin mijin Minal ne, saboda sun haɗu two to three times haka nan yana tunanin bayan sakin Minal da ya yi wannan shi ne aurenta na uku, saboda yana sakinta da 3 months anty ta yi mata auren huce haushi, kuma shi so ya yi tana gama idda ya maida ta, amma ganin haka sai ya zuba musu ido, watan ta 5 ya sake ta. Nan ta dawo shi ma tana wata 3 ta ƙara mata wani auren, to wannan an yi sa'a. Ya yi lasting don kuwa shekarar ta 2 sannan ta baro gidan. Shi ne yanzu aka yi wannan, da alamu babu ci gaba shi ma. Cikin nutsuwar nan tashi ya shigo cikin falon yana zama kan kujerar da ke gefen uncle kamar yadda ya nuna mishi. Bai samu damar gaisawa ba ganin yadda Harun ya ciro farar takarda ya miƙa wa uncle ya ce gaskiya Daddy, wannan shi ne hukuncin da na yanke. Ba zan iya ci gaba da zama da matar da ba ta ganin darajar iyayena ba. Amsa Alhaji Tahir ya yi yayin da Harun ya wuce abin shi. Anty kam baki ɗaya yadda kuka san ruwa ne ya cinye ta. Saboda a ganinta ba ta da maƙiyi kamar Faruk. Kuma ga abin da ya faru a gaban shi. Minal kam banda kuka babu abin da take, at the age of 26 years ta yi aure huɗu an kuma sake ta. Wannan wace irin rayuwa ce hakan? Me ta yi to deserve such a life?
Ya ce, kin gani abin da kika yi ke da 'ya'yanki? Dama duk wanda ya ce wa wani tukunyar wani ba za ta ruru ba, tashi ko zafi ba za ta yi ba. Haka kika yi wa 'yar mutane, after a week of wedding kika saka na rabu da ita. Ga shi kina girbar abin da kika shuka. Cikin ɓacin rai yake faɗa mata, amma saboda yadda yake ko da yaushe ya sa ya yi maintaining temper ɗin shi. Tahir, haka za ka ce? Haka za ka faɗa? Kana zaune ka zuba ido? Ka san pain ɗin saki kuwa? Ina zan sani Hannatu? Ta yaya? Ke ma baki san how it feels ba. Shi Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Wani kallo ta buga mishi sannan ta miƙe kamar zakanya ta ce, tashi mu tafi mu je. In har kuɗi da kyau suna sawa a yi aure, sai kin yi aure na kece raini. Wannan shi ne furucin Hannatu. Tana jan hannun ‘yarta, ita kam Minal sosai nadama take nukurkusarta. Yanzu ga Faruk wanda ta sha yi wa gorin cewar ubanta ya yi mishi komai. Shi ba ajin aurenta ba ne. Ga shi ko second glance bai bata ba, bare ta sa ran zai tausaya mata. Haka suka fice yayin da Faruk ya gyara zamansa ya gaishe da uncle suka gaisa. Sannan ya jajanta masa kafin ya zaro wayar shi ya miƙa wa uncle ya ce, ka san wannan? Yana karɓa sai gani Alhaji Tahir ya tashi daga shingiɗar da ya yi sannan ya zare glasses ɗin idonsa. Ya ce, Hassana, ita ce, ina ka? Kansa ya dafe saboda yadda lokaci ɗaya yake sara masa. Daidai da rana ɗaya Hassana ba ta taɓa barin zuciyar shi ba. Kullum yana tuhumar kanshi akan ya cutar da ita. Innocent yarinya ya yi wa haka, gashi ita ma 'yar shi auren an yi ya ƙi tsayawa. Uncle, mun haɗu da ita shekaru da suka wuce a jirgi. Ba mu ƙara haɗuwa ba sai last week. Na je gidansu amma sun ce na je za su neme ni. Me ka je yi Umar? Muryar Uncle ta katse shi, babu tsoro bare wani abu ya ce, neman aurenta na je Uncle. Kawai Tahir sai ya zuba mishi ido, ya san tabbas Faruk shi mutum ne straight forward, mutum ne da ba shi da tsoro kuma yana mallakar abin da yake so ko ta wane hali ne. Ina son ka yi min jagora na nemi aurenta. I want to make up what she lost. Daga haka ya shiru, baki ɗaya yanayin uncle ya canza. Shi duk tunanin shi zai mai da Minal ɗakinta. Tabbas ya yi nadamar biye wa zantukan Hannatu. Ga shi babu inda ya je. I thought of mayar da ita ɗakinta Umar. Kawai Faruk ya fara tari, hakan ya sa ya janyo ruwa ya kora wanda ya ba wa Tahir ci gaba da faɗin. Ina jin na cutar da ita. Kullum rana ina jin kamar na zama silar rushewar farin cikinta, amma Hassana mutum ce wacce take mai haƙuri da sanin ya kamata. Ina jin takaicin yadda Hannatu ta maida ni ta sa na dinga tafka kuskure cikin rayuwata. Don haka sosai murmushi ya kuɓuce masa, wata nannauyar ajiyar zuciya ya sauke ya ce, Uncle, na gode. Allah Ubangiji ya ƙara girma. Kanshi ya gyaɗa ya ce, how is she? Ta daina kuka? Gyara zaman shi ya ce, so many things happen. Amma abin da ya fi shi ne korarta da babanta ya yi daga gidansa. Saboda yana ganin ta kashe auren ne, ba kai ka sake ta ba, saboda tun farko ta nuna ba ta son auren. Fuskar shi sai ta yi ja, jijiyoyin kanshi suka yi raɗo-raɗo, a hankali ya furta, Tahir, what have you done? Yanzu abin da ya faru kenan a rayuwarta? Subhanallahi. Abin da Adamu ya kenan, ni ma na rasa ta yadda zan fuskance shi. Na ce na sakar mishi ‘ya, shi ya sa ban sake neman shi ba, saboda kunyar shi nake ji. Washegari ranar ta kasance Asabar, babu wani shiri, haka Alhaji Tahir ya haɗa 'ya'yan Sumayya da 'ya'yan baban Alhaji Aliyu sai abokin shi ƙwaya ɗaya suka nufi Majiya. Don wancan auren a hannun Abba Nafi'u suka karɓa, don haka yanzu ma can ya nufa. Ta airport na Dutse suka sauka, daga nan daga Government House aka zo ɗaukar su suka wuce Majiya. Unexpected haka Abba Nafi'u ya gan cikin sa'a kuma ranar ana meeting akan Hassana da Marzuk. Abba Nafi'u, Uncle Manga da Kawu Mamman sun ce ai Hassana sai dai Marzuk tunda an riga an bayar da ita. Yayin da Abba Shatima ya ce kada su tursasa mata, a bar ta ta zaɓa, kada su manta abin da ya faru da auren Tahir. Shi kan Baba mai sunan marigayi bai ce komai ba, naci ido saboda Marzuk ɗan shi ne. Ga yadda yake da ɗan shi ne, ga yadda yake da Hassana. Abba Sagir ya ce shi ya amince Hassana ta kawo kowaye, amma ban son Faruk saboda Tahir ya ci mutuncinsu.
Ana tsakiyar muhawara sai ga aiken ana sallama da Abba Nafi'u, ai kuwa ya miƙe ya fito. Sai ganin Tahir ba tare da ya mishi maganar komai ba ya shigo da su ciki. Guri aka ba su suka zazzauna kafin kuma Alhaji Mansur, wanda yake yayan marigayi Alhaji Aliyu ne, ya fara gabatar musu da abin da ya kawo su. An zo gurin Abba Nafi'u ya hana kowa magana ya ce, "Ina ta jiran wannan ranar, Allah bai yi ba sai yau ta zo. Alhaji Tahir, na zata kana da kunya amma sai yau na tabbatar baka da ita. Ka manta yadda na ɗauki baiwar Allah innocent soul na baka, amma daga ƙarshe ka sako min ita bayan sati ɗaya. Baka kira ka yi mana bayanin komai ba, baka zo ka ji yadda yarinyar ta yi rayuwa ba. Baka san wane hali ta shiga ba, sanadin hakan sai yau ka zo neman wa ɗanka aure. Me kake taƙama da shi, kuɗi? Mu ma ai ba a talauce ka same mu ba, da arzikinmu da nasabarmu da kuma mutuncinmu, saboda haka bari ka ji. Na riga na yi wa Hassana miji, nan da wata ɗaya zan ɗaura mata aure. Cikin fushi Abba Nafi'u ke faɗin haka yayin da Tahir ya sunkuyar da kanshi baki ɗaya kunya ta sake rufe shi. Babu wanda ya katse shi har ya gama saboda an san halin shi. Sai da ya gama kafin Alhaji Mansur ya ce, "A'a, ba za a yi haka ba. Ita rayuwa idan muna duba bayanmu da laifuffukanmu to ba za mu taɓa ci gaba ba. Shi ya sa we should never dwell in the past."
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.